Sannan akwai wani nau'in infection wanda baya daga cikin waɗannan huɗun da muka lissafa, wanda yake faruwa ake kamuwa da shi ta hanyar saduwa. Misali, irin infection na mafitsara, wanda irin wannan infection ɗin shi ne wanda yake shiga har izuwa cikin ƙodar mutum. Yakan iya kama ƙoda, yakan iya kama mafitsara da makamantan haka. Yana da illa sosai. Ko da yake nau'in wannan infection ɗin ba wai ta hanyar saduwa kaɗai ake kamuwa da shi ba, ana iya kamuwa da shi ta hanyar mu'amala da banɗaki marar tsafta wanda masu irin wannan nau'in ciwo suka yi amfani da shi.
In kuwa har an riga an kamu da wannan ciwo, hanyar da za a rabu da shi cikin sauƙi shi ne, za a nemi garin hulba cokali 5, sannan garin shammar cokali 5, sai garin kanumfari cokali 1, garin turmeric wato kurkum shi ma cokali 1, sannan sai citta dakakkiya shi ma garinta cokali 1, a haɗa su waje ɗaya a niƙa. In suka zama gari, sai a riƙa shan rabin ƙaramin cokali da safe, rabin ƙaramin cokali da yamma. Za a sha na tsawon sati 3. Sannan sai a nemi darbejiya, ganyensa tare da ganyen bagaruwa, a riƙa tafasawa ana tsarki da shi.